Mafi ƙarancin ciki shine wata 6, mafi daɗewar shine ya kai wata 9. Da haka daga wata 6 mace na iya haihuwa, kuma idan ta haihu miji ba zai ce ya za a ta haihu da wata 6 ba, ɗan shi ne. Mun fahimci wannan? Haka hukuncin yake. To amma idan ta haihu da wata 5, to wannan ya nuna cewa cikin na waje aka ɗauko shi. Da tarewar mace da wata 5 sai ta haihu, to ba na mai gidan ba ne ba, ko nashi ne, to kamun dai ta tare aka yi shi. To idan miji ya ga wannan yana iya shigar da ƙara ya kora wannan ɗan, ce ba ɗan shi ba ne ba, kotu za ta saurare shi. Amma idan ya kai wata 6 ba za a saurare shi ba, za a tilasta mashi ya karɓi wannan ɗana shi ne. Mun fahimta? Allah ya sa mu dace. Sannan ciki mafi yawan wata 9 ne, to kuma wani cikin yana iya kwanciya har ya kai shekara 5. Da haka da miji zai saki mata bayan shekara 5 ta haihu, nemo shi za a ce ya kawo ragon suna, inda ba ta sake wani aure ba. Inda ba ta sake wani aure ba. Ko ta yi? Ko bai yanzu abin da riƙe nufi? Miji ne ya saki matar shi bayan wata uku da bayan shekara 3 da rabuwarsu sai ta haihu matai. Dan wane ne? Yawa, ɗan shi ne. Domin za a ɗauka ya kwanta ne cikin. Sai dai shi in yana da ja sai ya je ya kai ƙara kotu ya ce ba ɗansa ba ne ba. Amma dai shari'a za ta ba shi wannan ɗan, saboda za a ƙaddara ko cikin ya kwanta ne bayan shekara 3 ne ya tashi. To Allah ya sa mu dace. To Allah ya ce mi ulaika.
Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil jannah wa'da as-sidqi alladhi kanu yu'adun.
Allah ya ce ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna wa'ada as-sidqi alladhi kanu yu'adun. Allah ya ce ula'ika, kaga irin waɗannan 'ya'ya masu kyautata ma iyayensu, masu yi masa addu'a, to alladhina nataqabbalu anhum.